Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. يا رسول الله كدوغرا فتوكل على العزيز الرحيم. كدوغرا كان الله أبنجي mabuwayi mai ƙarfi mai karya kafirai mai tausayi mai jin kan muminai. Ka dogara da shi. Allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka kullum. Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Duk yadda kake juyawa kana gaban mu ne, kana wuri na ne. Wato Allah yana gaya wa annabi kana wuri na ne. Allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin, yana ganin ka lokacin da kake kaiwa da kawowa kana jujjuyawa cikin masu sallah, ko kana sallah kai kadai, a yare ka hina taqumu, kana sallah kai kadai ma yana ganin ka, lokacin da kake sallah tare da jama'a ma yana ganin ka. Wannan fassara kenan. Wata fassara kuma an same ta cikin tafsirai da dama cewa ma'anar wata kallubaka fi sajidina, Allah shi ke ɗaukan ka daga masu sujjada zuwa masu sujjada, kamar yadda hadisi yake cewa tun daga Adam da Hawwa'u Ubangiji yana ɗauka na daga jikin namiji musulmi zuwa cikin mace musulma, jikin namiji musulmi zuwa mace musulma, har na iso wajen Abdullahi da Aminatu. Wannan hadisi ya faɗi haka, kuma hadisan da aka ruwaita musamman wajen Abdullahi ibn Abbasin sun faɗi cewa Ubangiji sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabarin ya saukar da shi ya ba da shi ajiya a jikin wani mushriki ko cikin wata mace mushrika. Allah bai ba da shi ajiya a wajen su ba. Ko da wanda zai zama kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo a zamanin da babu addini babu annabi, to ya zo cikin ahlul fatara kenan, to ba zai iya zuwa tsafi ba. In namiji ne, in ta mace ce ba za ta iya zuwa tsafi ba. Sallallahu alaihi wasallam, Allah don Allah ya kiyaye martabarsa. Allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin innahu shi Allah huwa shine as-sami'u mai jin abin da kowa yake faɗa, al-alimu masanin abin da kowa yake aikatawa, masanin komai da komai.
هل ننبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك نثيم.
هل ننبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك نثيم. Ubangiji yana mai da amsa ne domin amsoshi a cikin wata sura akan ɗauka a wata sura akai amsa a wata, kamar yadda aka amsa la'allaka bashi nafsaka Allah yakunu mu'minina, wanda aka amsa akan inna qaumi yattakhazu hadha alqur'ana mahjura. To su kafirai sun faɗi maganganu da yawa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ce masa sahirun, su ce masa kahinun, su ce masa majnunun, su ce masa sha'irun. Duk da Allah yana ba da amsa akan wannan, cewa wai shaidanu ne suke kawo masa wannan karatu da yake karantarwa. Shi ne Allah yake cewa ai shaidanu kayanku ne, ai ku ne mutanen shaidan, shi ba mutumin shaidan ba ne. A'a, Hal nabbikum ala man tanazzalu shayatin, ko kuna so in gaya muku irin mutanen da suka dace shedanu su saukar musu da magana? Su ne masu bokanci da masu sihiri, amma banda irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne suke ɗauko musu maganganu daga sama lokacin da suke hawa sama, su ɗauko kalma ɗayan sun kawo bokaye ko masu sihiri, sai su haɗa da kalmomi 100, shikenan sai a ce ai sun san gaibu, sun faɗi abu kaza gashi ko ya afku. A ba irin hanyar manzon Allah ba ne. Tanazzalu ala ahlu rabbikum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin nasim. Su shedanu ai wajen irin mutanen nan masu yawan yawan zunubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يلقون أكثر كاذبون.
Yulquna sam'a wa aktsaruhum kazibun. Su mutanen da suke zama da maqaidul sam'i tun lokacin da aka hana su zuwa, su da kan sun ce kuma yastamila na jillau shihabar rasadan. Yanzu dai ba dama a Hausa balle a kwakulo maganan da mala'iku suka ji a fadar Allah, su aljanu su ji, su kuma su je huwa shedanu na ƙasa da su, shedanu kuma su kawo bokaye. To wa aksaruna yawancin su masu ƙarya ne.
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Washu'ara'u yatba'uhum al-ghawun. Wato cewa ko shi manzon Allah mawaki ne, abun nasa waƙa ne ko kaɗan, ku dubi yadda yake mana, ku dubi yadda fadarsa take mana. Haka mawaki yake, haka mutanen mawaki suke. A hannun kuma lam washu'ara'u yatba'uhum al-ghawuna. Ash-shu'ara mawaka ai ba irin su Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu da Sa'adu da Sa'idu kake samu a fada su ba, a'a, waɗansu mutane banzaye zaka samu sun kewaye mawaki, ba manyan mutane masu hankali wanda za su zama masu mulkin duniya, masu jagoran lahira irin su Abubakar ba. Mutanen banza ne suke bin su, ba mutanen kirki ba.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Baka ganin su mawaka suna ɗimauta a cikin kowane kwari, kowane wadi zaka samu su faɗi ƙarya, su faɗi gaskiya. In mutum ya ba su ko mutumin banza ne su yabe su ce ba kamar sa, idan mutum ya hana su komi kirkin su lalata su ce ba kamar sa amuni, su soki mutuncin mutane, su soki zumuntar mutane. Su ne masu laifi, amma kuma suna neman mai laifi in bai ba su su faɗi laifinsa. Su ne masu yanke. A Laraba suna ce wai waƙa idan ba a sa ƙarya ciki ba, ba ta yi sa ƙarya ciki. Za ka ji mawaƙa suna ce wani ya bani doki 1000, ya bani mota 1000, ya bani babur 1000, ya bani keke 1000. Daga jin wannan kasan ƙarya ne. To saboda haka su mawaƙa ai dama suna yin ƙarya, ba masu gaskiya ne irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa shu'ara'u yad'uhum al-ghawuna. Ba ka ganin alamta annan fi kulli wadin yahimuna, suna shiga kowane kwari su shiga mutuncin wannan su bata, su zagi wannan, su wanda ya yabe su ko mutumin banza ne, wanda ya ba su kuɗi ko mutumin banza ne sai su yabe shi, wanda ya hana su kuɗi ko mutumin kirki ne sai su soke shi. To ai haka mawaka suke, amma Annabi kullum maganar sa akan gaskiya da adalci take. Haka mawaki yake.
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Kullum suna faɗin abin da ba sa aikatawa ne. Su mutane ne masu son a ba su, amma ba sa son bayarwa. Masu son masu kyauta ne, amma su marowata ne. Yaquluna suna faɗin ma la yaf'aluna, abin da ba sa aikatawa.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Da aka saukar da wannan aya mai sukan mawaka, to sai Kabu da Hassanu da Abdullahi ibn Rawaha da mawaƙan manzon Allah sai suka zo suna kuka, ya Rasulullah, ka san mu mawaka ne, kuma ga abin da aka saukar game da mawaka. Yace a'a, ku dakata ku ji. Illal ladzina amanu, to ku ne waɗannan, wa amilus salihati, ku ne waɗannan, wa zakarullaha kaseeran, ku ne waɗannan, ba ku ne waɗancan ba. To idan an ce mawaka yadda aka faɗin nan, ka cikin malaman zamani ba mawaƙi wanda ya kai shi Ibrahim a waƙa. Amma kuma tun da yake kullum zaka ji alayhi salatullah, alayhi salatullah, summa zakarullah kasiran kenan. A cikin waƙansa ya yabi Allah da yawa. Mawaƙi mai yabon Allah, mawaƙi mai yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, mawaƙi mai yabon addini, mawaƙi wanda in an zagi addini zai rama wa addini, ba da shi ake a cikin wannan ba. Illa allazina amanu wa amilus salihati, banda waɗanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, su waɗannan mawaƙa banda su cikin waɗancan cewa wa shu'ara yad'umun ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, banda waɗannan fa, banda waɗannan a cikin waɗannan mawaƙa masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, mawaƙa masu yabon addini, mawaƙa masu kare wa addini a cikin waƙar su, banda su fa. Wa zakarullah kaseeran, masu zikiri, zikirin Allah da yawa, zikirin Allah da yawa. Jama'a musulmi, ai ƙoƙari ai ta yawan zikirin Allah, ai ta ambaton zikirin Allah. Duk abin kirki za ka ji Allah ya ambaci zikirin Allah, zikirin Allah ma sai ya faɗi zikiri da yawa. Saboda komi kankanta zikirin musulmi dai ya zama yayi, kamar misalin mu wanda muka lizimtawa kanmu, kullum muna yin istighfari 230 a dole mu. Kullum muna yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama 260 a dole mu. Kullum muna yin la ilaha illallah 300 kullum a dole mu. Mun lizimtawa kanmu, mun mai da wannan dole a kanmu, saboda nuzuri. Wajibi iri biyu ne: wajibin da Allah ya dora maka dole ne, in baka yi ba zai kona ka, da wani abu wanda ka gani Allah ya ce yana so, yana son, yana son ayi, yana son mai yi, amma bai ce ai dole ba. Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin, ko Allah yana son masu tuba. Ga abu Allah ya ce yana son sa, yana son a yi shi, yana son mai yin sa, amma bai ce kai dole ba. Don Allah kai haƙuri kai mana, baka son Allah ya so ka ne? A'a. To shikenan sai muka ce to tunda Allah yana so, yana son mai yi, mu kuwa insha Allah za mu dinga yi. Allah sallallahu alaihi ce to shi fa Allah abin da yake so, duk abin da ka ɗauka na ibada ya kamata ka riƙe shi ko da kankani ne, ya fi ka yi yau da yawa gobe ba ka yi ba, jibi ba ka yi ba, gata ba ka yi ba, wata rana kuma ka tashi ka yi da yawa. A'a, ka ɗauki wanda za ka iya. Inna Allah la yamallu hatta tamallu. Ubangiji baya kosawa sai dai kai kai kosa da ibada. Saboda haka sai abin da mu sani ba kuma Allah ya nuna mana, fasalu in kuntum la ta'lamuna. Misalin Kadirawa sun je wajen Sidi Abdul Qadir ko fadarsa, misalin mu yan Tijjaniya mun je fadar Shehu Tijjani, muka ce Allah ya ce mu yi zikiri mai yawa. To ya muka iya zikiri mai yawa? Yanzu ko mai gida ne ya ce ka kawo min shinkafa da yawa, ka san iyakan iyalansa? In matarsa ɗaya ce yaransa uku ne, ko buhu ɗaya ka bashi, ka bashi shinkafa da yawa. Amma iyalansa da yawa ne, don ka bashi buhu 10 baka bashi da yawa ba. In local government ce ta ce a kawo da yawa, tun 10 baka bayar da yawa ba. In state government ce take so, ko ka bata tun 1000 baka ba da yawa ba. In federal government ne, ko ka bata 100,000 baka ba da yawa ba. To ya in Afirka take, in duniya take so, ya in Allah ne ce yana so a yi da yawa, ka san yadda za ka yi? To kenan sai ka je waɗanda Allah ya ce duk abin da ya shige maka duhu ga wanda nace ka tambaye shi, shine malami. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Sai muka zo sai Shehu Tijjani ya ɗiba mana, ya ce ku riƙa yin wannan kullum kullum, kun yarda? Eh, mu rubuta alkawari, ku rubuta, mun yarda, mun yarda. Sai muka ɗauka muna ce in kun yi wannan ran Juma'a in rana tana faɗuwa, dama Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bai'a zalikum lakum in kuntum fa iza qudiyat fantashiru wabtaghu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran. To in rana tana faɗuwa ku je ku taru ku yi zikiri. An hada na kullum ɗin nan da na ran Juma'a, to Allah zai rubuta ku daga cikin azzakirin la kaseeran wazakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Duk abin da muke mu a cikin ɗariƙar mu, shi mai yin tafsiri idan yana yin tafsiri baya yin tafsiri don mazhabarsa Ko don ɗariƙarsa, ko don siyasarsa, ko don yanayin ƙasarsa. Yana yin tafsiri ne, tafsiri ne zai ja shi su tafi, ya nuna masa inda za shi, ba shi ne zai ja tafsiri ya nuna inda tafsirin za shi ba. To duk abin da muke a cikin ɗari rubuce a Alƙur'ani kamun ma a je hadisi. Misalin muna da lazimi da safe, lazimi da yamma. Ubangiji ya ce wazkur isma rabbika bukratan wa asila. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kaseeran wa sabbihu bukratan wa asila. Kaji wannan ya fito safe da yamma. Kuma yadda ake yin lazim ma sai da Allah ya nuna yadda ake yin lazim, ya ce wa idza quriya alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, daga kai sai kai. Lazimi ba a jam'in sa. Tadarruan wa khifatan, a cikin jin tsoron Allah da sa tsoron Allah da kankantar da kai gaban Allah. Saboda haka sai mun yi alwala, sai mun fuskanci alƙibla ko ba ma gama kamar yadda masu sallah suke yi. Tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli, kuma kar ka bayyana, kai a ɓoye, lazimi a ɓoye muke yi. Bil ghudwi wal asali, kuma kai safe da yamma. Wala takun min al-ghafilin, kada ka mai da kanka dabba wanda ya mance Allah. Komi ka ambata mana ɗariƙar mu za mu kawo maka alƙur'ani kamun a shiga hadisi. Saboda haka bai kamata mutum ya jefar da kansa ya ƙi zikirin Allah ya mai da kansa kamar dabba ba. Saboda mu yi ta yin zikiri mu goge zuciyoyinmu, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasad mudghatan idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu, ala wa hiya al qalbu. Akwai wata tsoka a jikin dan adam, in ta yi kyau duk dan adam ya yi kyau, in ta yi muni duk ɗan adam ya yi muni. In ba ku santa ba, ita ce zuciya, ita ce zuciya, ita ce zuciya. Sai ya komo ya ce li kulli shay'in saqa, inna li kulli shay'in saqalatan wa qalbi zikrullah. Kowane abu yana da magogin da ake goge shi da shi yayi kyau. An san magogin haƙori, an san magogin mota, an san magogin tukunya, an san magogin kowane abu da yana da magoginsa. To zuciya take ɓoye cikin ƙirji ta ko da me ake? Sai ce magogin zuciya zikirin Allah. Dan Allah, wanda ya haɗa ka da zikirin Allah da wanda ya raba ka da zikirin Allah, wa ya cuce ka, wa ya amfane ka? Wanda ya raba ka da zikirin Allah ya cuce ka. Wanda ya haɗa ka da zikirin Allah da abin da Allah ya umurni da shi. Dama Allah ce almu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mata, manya da ƙanana, masoya juna ne, majibinta juna ne, waliyan juna ne. Da ya ake gane su? Ya murmuna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari. Za su haɗu su taimaki juna wajen ba da umarni a aikata kyakkyawan aiki, a hana. Ya muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata, kuma masu tsaye da sallah ne, wa yutuna zakata, masu ba da zakka ne, wa yudiuna Allah wa rasulahu, kuma masu biyayya ne wa Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya ce ni dai in kana son ka zama nawa, ba ka ba in ce ina so mai gida, ina so mai gida, kana son zama mai gidanka, ina so mai gida, kana so ka zama na, to zo kawo takarda mu rubuta a rubuce. Kullun za ka yi istighfari da safe 100, ka yi salatin annabi da safe 100, ka yi la ilaha illallah da 100 da safe, kamar yadda Allah ubangijin ka ce wazkuri ma rabbika bukratan wasila. Da yamma za ka yi haka, kuma za ku taru da irinka da irinka da irinka wanda kuka ce kun yarda kun miƙa kanku wajena, ni malamin ku ne, ku almajirai na ne, ni limamin ku ne, ku masu koyi da ni ne. To ku taru ku sake yin istighfari 30, salatin annabi 50, la ilaha illallah 100, ku ja wani dogon salati guda 12. Ran juma'a kuma za ku taru kusan faduwar rana, ku taru ku yi ta la ilaha illallah da yawa. Za ka kula da sallah? Eh. Za ka kula da iyayenka? Eh. A gaya maka sharuɗan da musulunci ya rubuta, sannan ce to ka yadda na yadda, a sa hannu, sannan cikin daga yau ka zama yaro na mai gidanka. To wannan shine ɗariƙa. To wanda ya haɗa ka da wannan, kullum kana samun zikirin Allah, istighfari kamar yadda na faɗa, salati kamar yadda na faɗa, la ilaha illallah yadda na faɗa. Da wanda ya ce maka kai istighfari zaka ba Allah barayi, ni kai zaka istighfari, in kai laihi ka faɗi guda. Allah da baya yin laifi an ce wastaghfirillah inna Allah kana ghafurur rahim, wastaghfirnahu kana tawwaba. Ya ce innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfiru mi'ata marrat. Ya ku mutane ku yi ta istighfari in ji annabi. Ni ɗin nan da bana zunubi nakan ji wani dan duhu a zuciyata, sai na istighfari 100 nakan ji daɗi. To balle kai ya bawan Allah.
Saboda haka zikirin Allah, wallahi duk wanda ya riƙe zikirin Allah zai samu tsira duniya da lahira. Duk wanda ya saki zikirin Allah ya zama dabba, ya zama gafili, kamar yadda Qur'ani ce, wala takun minal gafilina. Kar ka mai da kanka dabba rafkananne wanda ya mance Allah. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansu anfusahum ulaikal fasiquna. Kar ku zama mutanen da suka mance zikirin Allah, wanda Allah ya jefar da su, suka zama gafe dabbobi. Idan ka bar zikirin Allah zuciyarka to taruwa a cikin zuciyar, tunda ba zikirin Allah a ciki, abubuwa za su yi ta taruwa a zuciyar. In ka yi shiru ma kana tunanin wasu abubuwan banza, in ka yi magana ma za ka faɗi maganan banza. In ko zikiri kake, in ka yi shiru ma zikirin kake tunani, in ka yi magana ma zikirin, in ka yi magana wata ba zikirin bai, to wani abu ne wanda ya shafi rayuwarka. Kaga wannan wani hanya aka da hanyar gafadallu. Wa zakarullah kasiran, banda wanda ku suka yi zikirin Allah da yawa, in ji Allah, su kan ba sa cikin wannan, ko sun yi waƙa ba ambaton su, yatbuhun gawuna. Wantasaru min ba'di ma zulimu, sannan da aka zalunce su da waƙa ko da wani abu, sai suka yi waƙa suka maida martani, in ji Hausawa. To wannan sun zama batattu ba. Wa sayalamu allazina zalamu, da sannu allazina zalamu, wa'annan wanda suka yi zalunci, kowane irin zalunci, wannan zaluncin da ya sauka a nan dai shine wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Tun daga can muke ɗauko karatun muna yi har aka zo man yazlim minkum nuziku azaban kabira. To wa'annan azzalumai wanda suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zalunce shi, wanda suka ce mawaƙi ne sun zalunce shi, wanda suka ce boka ne sun zalunce shi, wanda suka ce mai sihiri ne sun zalunce shi. To da sannu wanda suka yi wannan zalunci sa ga ƙarshen su, ƙarshe ne zai same su, mummunan ƙarshe zai same su. Masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya imani, ya kyakkyawan aiki, ya to shine zai ga kyakkyawan makoma. Wal aqibatu lil muttaqin.
سورة النمل مكية وهي 95 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Suratu Nuri, Suratul Namli makkiyatun wa 95 aya. Wannan sura da za mu shiga yanzu ana kiranta Suratul Namli domin akwai wadin namli a cikin surar a kisar Sayyidina Suleiman. Tana da aya 95. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaman Makka aka saukar da ita. Tana farawa da haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Basin tilka ayatul Qur'ani wa kitabin mubin. Wato damar hannu da sin su ne domin wannan sura. To waɗannan irin haruffa kullum an riga da an san fassara su na gaskiya, Allah an muradi bi zalika. Duk abin da aka faɗa da sai a barwa Allah sanin sa da waɗannan. Mai yiwa ne da wata da ɗaha, tunda yake ɗaha yana daga sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda yake sayyidun nasi, ya sayyidun nasi. To ya ɗaha, ya Ɗahiru, ya ɗahir alqalbi, ya sayyidan nasi, ɗa sin. Mai yiwa ne haka ne, Allah alaihi muradi bi zalika. Allah shi ya san fassara waɗannan harufa guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su wanda suke su waɗannan haruffa sun ce an gaya masa ne, ya kai mai tsarkin zuciya, ya kai mai tsarki, ya kai mai tsarkin zati, mai tsarkin sifofi, ya kai shugaban bayin Allah sallallahu alaihi wasallama. Tilka waɗannan ayoyi da za mu karanta, tilka ayatul kitabi, wato tilka ayatul ayoyin da za mu karanta 95 ɗin nan suna daga cikin ayoyin Alƙur'ani wa kitabin mubinin, suna daga cikin shi wannan littafi mai yin bayani. Alkitabu suna Alƙur'ani ne, alaminsa ne. Alƙur'anu sunan littafin Alƙur'ani, shi wannan Alƙur'ani. In an ce masa Alƙur'anu to littafin da ake karantawa, in an ce masa alkitabu littafin da ake rubutawa, sunayensa ne. Amma shi rubutu, karatu ya riga rubutu. Duk abin da ka gani an rubuta sai da aka karanta sannan aka rubuta. To tilka ayatul Qur'ani Wa kitabin mubin ya tafi kenan akan asali, amma na Hijiri, tilka ayatul qur'an, ayatul kitabi wa qur'anin mubin, shi kuma ya tafi ne akan wancan mazhaba matafiya. Wannan ayoyi na wannan Alqur'ani ne, wannan littafi mai girma na Annabi sallallahu alaihi wasallam, littafi mai ban mamaki wanda yake ba da labarai masu ban mamaki, wanda yake faɗin maganganu na gaskiya, wanda yake faɗin hujjoji, wanda yake faɗin shirye-shiryen ayyuka. Duk abin da ya faɗa gaskiya ne, duk hukunci da ya hukunta adalci ne.
وبشرى للمؤمنين.
Wannan littafi hudan, littafi ne na shiriya, kuma bushra, littafi ne mai yin albishir wa muminai. Abin da yasa aka wa bushra lil mu'minina, shi littafin shiriya ne ga muminai, domin in sun ji wasu ayoyi sun zo sababbi, innal mu'minuna idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan. Kullum aka karanta sababbin ayoyi sai su ƙara musu imani da shiriya. Saboda haka ne aka ce hudan wa bushra lil mu'minina, ga muminai.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata bil akhirati hum yuqinun. Su wane ne muminai wanda wannan Alqur'ani ya shiryar da su, ya sa su hanyar annabawa? Domin kullum muna roƙon Allah ya ba mu wannan abu mafi tsada wanda Allah ya keɓanci manzanninsa da shi, wa hadainahumu ila siratin mustaqim. Kullum in muna sallah mukan ce ihdinas siratal mustaqim an'amta alaihim. Su wane ne wanda suke shiryayyu akan wannan tafarki madaidaici, tafarkin annabawa da siddiƙai da shuhada da salihin? Su wane ne aka yi musu albishir a duniya da lahira? Su ne allazina yuqimuna salata, wanda suke tsaye da sallah akan lokacin da sharuɗanta, wa yutuna zakata, masu ba da zakka akan yadda Allah ya faɗi yadda ake ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da bayanin dukiyar da ake fitar mata da zakka, da kuma adadin yadda ake fidda zakka, da kuma lokacin da ake fidda zakka, da kuma yadda Allah ya ba da mutum takwas ne za a ba su zakka. Mutum takwas ɗin nan su ne za a ba su zakka in an fidda zakka. Amma in zakka ba na farilla ba ne, kowa ka ga dama za ka ba. In ba na farilla ba ne, za ka ba uwarka, za ka ba ubanka, za ka ba matarka. Amma in zakkan wajibi ne, ba dama ka bai uwarka, ba dama ka bai babanka, ba dama ka bai matarka, ba dama ka bai ɗanka ƙarami. To su allazina yuqimuna salata, masu tsaye da sallah da shuruɗanta da lokatanta, wa yutuna zakata, masu ba da zakka, wa tum yuqinuna, wanda suka tabbata lamarin lahira kamar sun riga sun gani. To su ne wanda wannan Alqur'ani ya shiryar da su, yake musu albishir. Ma'anan yaqini, abin da ba shakka ciki ko kaɗan, shine yaqini. Shakka kuma abu guda biyu ba wanda ya kori wani, sun yi daidai haka, haka ne kai ba haka ba ne, haka ne kai haka ba ne, kai haka ne kai ba haka ba ne. To wannan ana kiransa shakka. Idan ɗaya ya ja sama, ɗaya ya sauka, to ana kiransa na saman na ana kiransa zato, zannu. Na ƙasan na ana kankanin na kiransa wahamu. To in an ce wannan ɗan kankanin sai ya zama yaqin, na tabbata, na tabbata. To shine yaqin, wanda suka tabbata sha'anin lahira kamar sun gani. To ga tsaye da sallah, ga ba da zakka, ga kuma sha'anin lahira sun tabbata kamar sun gani. To su ne wannan Alqur'ani ya shiryar da su kuma yake musu albishir.
إن بلا زينا لهم أعمالهم يعمهون.
Yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fa hum ya'mahun. Innal ladzina, sani waɗannan, allazina la yu'minuna bil akhirati, wanda su akasin waɗancan ne, ba su yi imani da ranar lahira ba, balle su ce sun tabbata, balle su yi zakka, balle su shiru, balle ya musu albishir. Su ko yaya suke? Innal ladina la yu'minuna bil akhirati, wanda ba su yi imani da ranar lahira ba, innal zayyana lahum ya'mahuna. Ubangiji ya ce Mu ne da ikonmu muka ƙawata musu ayyukansu, fahim suka zamo ya amahuna zuciya. Ubangiji yakan yi magana akan bisadul mashi'a, yakan yi magana akan bisadul hikima. To a nan ya nuna asali komi daga gare shi yake zuwa, komi da mai kyau da wanda ba shi da kyau, duk komi daga Allah yake zuwa. Amma mai kyau a dangana wa Allah, mara kyau ko a dangana ɗan adam zuwa. Zayyana mu ne muka gawata musu Allah yake zuwa. Zayyana mu ne muka gawata musu amma ayyukansu fom suka zamo ya amahuna, suna makanta zuciya, suna kaiwa suna kawowa.
أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون.
أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. Yadda waɗancan an riga an musu albishi za su zauna a duniya lafiya lau, ba mai tama musu ransu ko jininsu ko dukiyarsu ko iyalinsu ko ‘ya'yansu ko mutuncinsu, ba mai taba musu. In sun je lahira ku daga ran da ciwon ajali ya kama sun huta da dukkan wahala kenan har abada. Ane musu wannan albishir. To waɗannan wanda suka zama sun makance ta zuci, ula'ika allazina lahum su'ul azabi, su kan mummunan azaba ya tabbata gare su, babu albishir, mummunan azaba ya tabbata gare su. Wa hum fil akhirati mulakhsaruna, a lahira kuma a nan duniya ba ko zaure ko gindin bishiya ba, a cikin wuta za a kai shi a daure shi. To wannan humul akhsaruna, sun fi kowa asara.
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Wa innaka latulqa alqur'ana min ladun hakimin alim. Wa innaka ya rasulullah, la wallahi latulqa alqur'ana, kana karɓan wannan alqur'ani min ladun hakimin, daga Allah Ubangiji mai yawan hikima, alimin mai yawan ilimi, a wurinsa kake karɓan wannan alqur'ani. Domin shi Jibril da ake aiko shi yana kawo manzo Allah wannan alqur'ani, wa inna latanzilu rabbil alamin bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. A daren Isra'i da Mi'raji an wuce sama ta ɗaya, an wuce sama ta biyu, an wuce sama ta uku, sama ta bakwai, an wuce, an je Sidratul Muntaha, an wuce daga Sidratul Muntaha sai Jibril ya zauna. Manzo Allah ce to yaya maganar tafiya ce ma maqamu malu. Kaga nan tunda nake ban ta wuce nan ba, duk abin da ke karɓa daga Allah a nan abin yake zuwa mini, ban ta wuce wannan ba. Amma manzo Allah ya keta hujubai sai da ya kai wurin da ba sama ba ƙasa ba komi ba kowa sai Allah, sannan ya magana da Allah, Allah ya bashi wannan aika. To in kaji an ce alqur'ani Jibrilu an ba Jibrilu ne ya kawo manzon Allah ya sa masa a zuciya, haka ne. Jibrilu ma'aikaci ne a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda Allah zai yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ba wanda ya isa ya sani. Manzon Allah yana cewa li waqtum Allah la yasiuni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci tsakanina da Allah ba wanda ya san halin da muke ciki, komi isan manzo don manzanci, komi isan mala'ika don kusanci. Kaga nan dai Allah sai da ya rantse da zatin ce wa innaka sani kai ɗin nan, la wallahi na rantse da zati na, la tulqal qur'ana, kana kakkarban wannan alqur'ani ne min ladun hakimin, daga Allah Ubangiji mai yawan hikima, alimin mai yawan ilimi. Shi Jibrilu ma'aikaci ne, in an bashi aika ya ɗauko ya kawo manzon Allah, iyakan nasu kenan. Wanda dai mutumin da ma'aikacin da ake bashi fayil yana kai wa ofishin sakataren gwamnati daga fadar gwamnati, a bashi fayil daga fadar gwamnati ya kai ofishin sakataren gwamnati, ya san telefon da yake gudana tsakanin fadar gwamnati da ofishin sakataren, ya sani. Shi iyakan fayil da aka bashi ya kawo ya bayar, iyakan nasa kenan. Sai ya ce wani lokaci ya ce a buɗe nan, an ce na gane, na gane, karanta masa kaf, ya ce kar ka yi wahalan fassarawa na sani. Ha, ya ce kar ka wahalan fassarawa na sani.
Ayin, kace kar ka wahala kace zaka fasara, na sani. Iya, ya ce kar ka wahala kace zaka fasara, na sani. Sad, na sani. Tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah babu wata halitta da take da ikon shiga tsakani, domin shine kadai wanda a cikin ahadiyarsa Ubangiji kunul haqqi zatinsa baya sanuwa, baya ganuwa, ba a magana a kansa. Babban magana da za a yi kan zatin Allah da ce zati ce mai kamala, wanda kamala da ba ta da iyaka, wanda ba yi da farko ba yi da ƙarshe, baya ɓoye baya bayyane, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. To amma in yayi tajallin farko daga huwiyatu zati, ba wanda zai fara saninsa sai a ahadiyarsa. In yayi tajalli akan ahadiyarsa sai Muhammadu shi kadai. Amma sauran halitta sai ya sake yin tajalli na biyu su san shi a cikin wahidiyarsa. In Allah zai magana da annabi zai ce kul huwa, huwa dai shine kunhul haqqi. Kullum huwa shine huwa al-awwal, huwa al-akhir, huwa Allah, huwa dai shine qabla tajalli. To in ya ce kul huwa, ai kaga yana tare da shi kenan kamun ya ce masa kul. Yana tare da shi kamun ya ce masa kul, ya ce masa kul huwallahu ahad, an yi tajalli kenan ahad. To daga ahad ɗin nan, to daga nan ne sauran annaba za su samu daman sanin Allah. Sai a samu farkon sunan annabi, farkon sunansa minjaye, sai nan tsakanin haƙaramin nan da dal ɗin nan na ahad, kul huwallahu ahad. To in an sarka wannan minjaye tsakanin haƙarami da dal, to an soma haɗawa da halitta kenan, sauran sai su tafi cikin halitta ayi annabawa da su. To in wannan minja ya shiga ahadu sai ya zama Ahmadu. In wannan minja ya shigo wani farkon sunan Muhammadu tsakanin haƙarami da dal, so sai ya zama Ahmadu. To shine babban sunansa a wurin Allah. To daga nan in Allah zai magana sauran annabawa sai ce wa ilahu ilahun wahid, ba ahad ba. Saboda haka daga nan kuma sai a gangaro Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wanda ya san hanyar ma'arifa da ya ji abin da ake faɗa cikin waɗannan abubuwa, tun da ke tajalliyoyin iri-iri ne. Abin da ba komi sai Allah zalla, ba halitta, la tuqi wa la tazar. Sai Allah ya ga dama ya bayyana cikin ahadiyarsa annabi Muhammadu ma ya san shi. Daga nan kuma sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta wajensa ne in an zo inda ake samun Annabi Ibrahim, to nan ake annaba su san Allah a wurin inda za su haɗu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga nan ne in an gangaro sai a samu inda mala'iku suke zama, su ma suna tare da annabawa, la ya'suna Allah ma amarahum wa amma suna ƙasa da annabawa. To daga nan daga an wuce inda mala'iku suke zama, to sai a zo inda manyan bayin Allah ɗan adam suke zama. To daga nan an wuto sai a zo inda sauran waɗa inda muke mu sauran bayin Allah, wannan mutumin kirki, wannan mutumin banza, wannan musulmi, wannan kafiri, wannan munafiki, wannan mutumin fasiki, wannan menene, duk ana gauraye dai. In an yi kiran sallah musulmi duk gaba ki da mashaya giya ne, manema mata ne, masu fashi ne, duk mutane masallaci dai, duka mu musulmi sunan mu. Imani sai Allah ne sai yana zuciyar mai shi. To in an wuce ƙasa, to nan kan kafirai za a samu iri uku. Kafirin da ya ce ya yadda Allah yana da annaba, yana da littattafai, amma bai yadda da annabi wane ba, su ne kafiran da ake su Ahlul kitabi. Ƙasa da su sai kafirai suka ce sun yadda Allah yana nan, amma wane su da bautawa Allah, sai dai abin da iyayensu da kakanninsu suka nuna musu, ba ne su. In ka tambaye su, wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal arda yaquluna Allah, waye sama da ƙasa? Ce Allah. To me yasa ba ku bauta masa? A wane mu, sai mu bauta dodannin da iyayenmu da kakanninmu su ne za su ja mu zuwa ga Allah. Su sun san Allah amma ba san ana bauta Allah ba. To ƙasa da su na ƙarshe su ne kafiran da Allah ya buɗe halittu a ciki ya kulle. Su ne dahariyawa, su ne madiyawa, su ne mutanen China da mutanen Rasha masu cewa wai ba su da Allah. To haka halittar take. Daga nan kuma sai a komo kan dabbobi, sai a komo kan itatuwa, sai a komo kan ƙasa, sai a komo kan anasir na farko, wato da ruwa da ƙasa da wuta, sai a komo kan shuruɗul fa'il, kudura da irada da ilmu da hayatu, sai a komo kuma a rubuta alif lallam haƙuri, a dawo shi Allah da shi kadai ne, la ilaha illallah. To Allah babu halittar da ke kusa da Allah kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in zai jeran gaibu sai ya jero su guda biyar, in ya ba kansa ɗaya, Shi Allah ya ba kansa ɗaya, ya ba annabi Muhammad shi kaɗai ɗaya, ya ba dukkan sauran annaba ya tara su cikin gaibu ɗaya, sauran dukkan siddiƙa gaibu ɗaya, sannan dukkan mutane wanda ya ga dama sanar da su gaibu ya ba su inda ya ga dama, kamar yadda yake a cikin suratul Namli wanda za mu shiga nan, ita ce wanda take cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ga yawa duniya sama da ƙasa ba wanda Allah. To wannan ko annabi Muhammadu bai san shi ba kenan, wannan gaibun ya keɓantu da Allah. Daga nan sai mu koma cikin Ali Imrana, sai a ba annabi Muhammadu matsayi na sanin gaibun da dukkan halitta ba ta sani ba, ko mala'iku ko manzanni. Wa ma kana Allah al-ghaibi walakin Allah yattabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi. Allah ba zai sanar da ku gaibunsa ba, amma Allah zai zaɓi wani daga cikin manzanninsa ya sanar da shi. Manzanni duka in an ce za a sake zaɓe kai ma ka sani. Walakin Allah yattabi min rusuli man yasha, naku fa aminu billahi wa rusuli. To daga nan sai a ba annaba gaba ɗayan gaibu, sanin abin da mu ba mu sani ba, sai su kaɗai suka sani saboda tsananin kusacinsu da Allah. Wanda yake zuwa cikin suratul jinni, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi aman irtadi min rasulin. Allah shine masanin gaibu, ba zai sanar da kowa gaibunsa ba sai dai yardaddu daga cikin manzanni. Aka ga dukkan manzanni yardaddu ne har annabawansu. To nan suna da gaibun da suka sani mu ba mu sani ba. To daga nan sai a gaibun siddiqai, Yusuf ayyuka fi sab'i bagaratin simanin yakuluna sab'un ijabun, ko da yake lokacin shi kowane annabi siddiqi ne kamun a aiko shi. To siddiqi a cikin wannan al'umma tamu shine babban su sai na Abubakar. Ran da zai mutu ya kira yarsa mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to na baki kundun dabino 20, baki za an ɗauko ba, in kika kuskure kika bari na mutu baki ɗauko ba to zai ya zama gado kenan, ku kuma gadana ma huma illa akhawaki wa ukhtaki, kuma gadana ku biyar ne, yan uwanki mata guda biyu, yan uwanki maza guda biyu. Sai ta ce ya baba, na san yar uwata ta mata guda ɗaya ita ce Asma'u, na san dan uwana Muhammad, na san dan to wace ce ta uku mu mata? Sai ce zatu badnin uraha jariya, ga bintu Kharija nan tana da ciki, za ta aihu bayan na mutu, ta mata za ta haifa. Kuma akai haka din. To akwai sauran gaibubuwa wanda yake cewa wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Dukkan bayin Allah ba san komai cikin ilimin Allah ba sai abin da Allah ya ga dama ya bayar. Shine ma'anan Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana, musulmi kenan. Khalaqal insana, kowa da kowa kenan. Saboda haka za a ga wani mutum ya zo daga wata ƙasa ya ce maka tona nan za ka samu fetur, za ka samu siminti, za ka samu gas, za ka samu zinariya. Kasar ku ne ba ka shiga ba, shi bai shiga ba, ya Allah ya gane da shi wannan gaibu. Matarka za ta je wajen likita ya ce za ta haifi namiji ko ta mata, kai da take wajen ka baka sani ba, shi Allah ya sanar da shi wannan gaibu. To irin waɗannan suna da yawa wanda Allah yake sanar da bayinsa in ya ga dama. Wala yuhidu shay min ilmihi illa bima sha'a. To babban magana dai dukkan halittar Allah ba kamar annabi ko mala'ika ko mursali. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wannan alqur'ani kana karɓan sa ne gaba da gaba daga Allah Ubangiji mai yawan hikima mai yawan ilimi.
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر وآتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر وآتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. Wannan sura abin da za ta karantar mafi muhimmanci duk da za ta kawo, za a lura yadda ilimi yake da yadda mulki yake. Ilimin da zai takaita a duniya da wanda zai zarce lahira ya amfani, mulkin da zai takaita a duniya da mulkin da zai zarce lahira ya amfani. Abinda wannan sura za ta karantar kenan. Saboda haka ne ma milladun hakimin alim, hakimin ga hikima ga hukunci, alim ga ilimi wanda ya hada komai da komai. To izqala Musa li ahlihi, tuna lokacin wa iyalinsa lokacin da ya fito daga Madiyana, surkinsa ya sallame shi Annabi Shu'aibu tare da dabbobinsa, sun ɗauki hanya zai dawo wajen mahaifiyarsa. Dare yayi, duhu yayi, hanya ta ɓace.
Ga ɗari, to sai ga neman hanya, ga neman abun jin wuta. Hango, sai ya hango kaman wuta hakan nan. Inni anastu na ce na hango wuta, ku zauna a nan. Na hango wuta, idan na je wajen wutan nan, watakila in samu mana labarin hanya ko kuma in samu mana wutar da za mu ji ɗumi. To duk dai shi Allah yakan maka tajalli da abin da ranka yake so a lokacin da kake da buƙata, sai ya bayyana maka a cikin abin da kake buƙata a wannan lokaci. Saboda haka ne ma yake maka tajalli da khaufan wa dama'an cikin abin da kake so, ya baka tsoro cikin abin da kake jin tsoro don ka ji tsoronsa. To sai inni ni ɗin nan anastu na hango naran wata wuta, la'alli atikum minha bi khabarin, wata ke na je wajen wutan nan zan tadda mutum da zai ba mu labarin hanyar mu inda za mu samu hanya. Aw atikum bi shihabi qabasin, ko kun zo muku da bakin wuta wanda za mu hura la ko ma ji wuta. Shi manzo Allah dai sallallahu alaihi wasallam bai taɓa hura wuta ya ji dumi ba sallallahu alaihi wasallama, sai dai ruhuwa da barguna, amma baya hura wuta ya ji dumi. Malamai suna cewa yawan jin dumin wuta wai yana sa taurin zuciya. Wasu malamai suka faɗi haka.
فلما جاء نودي أن بورك من في الأرض ومن حولها.
من في النار ومن حولها.
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. فلما جاءها, yayin da ya zo wajen wuta, ya ga ga wuta a gindin dutse, amma a jikin bishi ganye, ga mamaki. Mina shajarati an ya Musa, sai ya ji a bishiyar an ce masa, kai ya Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi muqaddas tuwan wa ana ikhtartuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqim salata li dhikri. Sai ya ji bishiya tana yi masa magana, ce kai tabarakallahu rabbul alamin, abin da yake kake ganin sa kaman wutan nan, ai tabarakallahu rabbul alamin, an burika man fin nira, ni Allah ne ubangijinka nake maka magana, cire takalminka ka zo kusa. Wa subhanallahi rabbil alamin. To shikenan, ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je al'arshi ba ce masa ya cire takalmi ba, amma shi Annabi Musa ce a nan ƙasa ne ma aka sadu da shi a Ɗuri Sina, inda Yahudawa suke kwacewa Larabawa ɗin nan. A wannan wurin ne ya bayyana wa Musa, suka yi munajati. Wato shi yasa aka sa wa ƙasar albarka, barakna fiha, an burika man fi nari wa man hawlaha. Wa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangiji talikai. Ya Musa.
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Ya Musa, ya kai Musa, innahu sha'anin yadda yake ba bishiya bace, ba dutse ba ne, ba wuta bace, ni ne. Inni ana Allahu rabbul alamin, innahu ana Allahu al-azizul hakim. Yadda sha'anin yake, innahu ana Allahu, ni ne Allah, al-azizu mabuwayi, al-hakimu mai hikima gwani.
وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان وولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. To, nan ai yanke kissar, dama bukatar da ake da ita a nan, ana so a yi maganan mulki ne. To, tunda ana so a yi maganan mulki, shi ko mulkin akwai wanda ake karɓa wajen Allah. Nabi aka ce masa, "Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim."
To wannan duk abin da aka faɗa, duk tsare-tsaren daga Allah suke, mulkin gaskiya kenan. Kamar yadda Musa ya gamu da Allah, Musa Allah ya masa magana, duk abin da ya shirya abin yake na gaskiya kenan. To abin da yasa kalmar azizu, inna ana Allahul azizu, maganan Fir'auna za ta shigo, izza ita ce maganin su, maganin karya masu mulkin kama karya. Alhakimu kuma maganan hukunci da hikima zai zo, maganan mulkin Dawuda da Sulaimana da mulkin Bilkisu, da mulkin banza irin na Samudawa wanda shi ma zai zo, da mulki irin na zamani yanzu wanda shi ma zai zo cikin fama kana jawaba. Duk dai saboda haka aka yanke wanda shigo nan ba, aka ɗauko wanda bukatarsa ta shigo. Alƙiya saka ka jefa sandarka, wa alƙiya saka falamma riya ta tazu, da dai ya ga sandar tana motsi, ka annaha jannun, kaman maciji. To lokacin da za a jefa gaban Fir'auna za ka je su ubanun mubin, katon kwake, wato katon maciji baki ko katuwar mesa. Amma nan lokacin da sai aka ce masa maciji, fa iza hiya hayyatun, wato sandan ta zama mai rai, hayyatun, asan hayyatun, ba asan mayitatun ba. Shikenan sai ya ga sanda ta zama maciji. Kamar yadda aka tambaye nan, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa. Fa alqaha fa idha hiyyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. To sai ya jefa sanda, bayan an tambaye shi amfanin ta ya faɗi, aka nuna masa amfanin da bai sani ba, shine wannan sandan za ta yaƙi Fir'auna, wannan sandan ita ce za a buga hanyar fita, wannan sandan in ta ce in an rasa ruwa za a buga a fito da ruwan sha, in an rasa ruwa za a nuna masa amfanin wannan irin sanda. Falamma ra'aha tahtazzu, da ya ga sanda tana motsi, ka annaha jannun, ka maciji, walla mudbiran, sai ya juya da baya, walam yu'aqib, bai juyo ba, shi kansa ma kenan ya ji tsoro. To za a ce la takhaf, inni la yakhafu ladayya al-mursaluna, kai ka ji tsoro na ne, manzanni na ba sa jin tsoro a gabana. Kullum aka ambaci manzo a ce alaihi salamu, tsira da aminci, tsira da aminci, tsira da aminci. Na babu tsoro gare shi. Inni la yakhafu ladayya al-mursalun, al-mursaluna manzanni, la yakhafu, ba su jin tsoro ladayya, su amintattu ne.
إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Illa man zalama thumma baddala husnan ba'da su'in fa inni ghafurur rahim. Zalama, sai dai wanda yayi zalunci, summa baddala husnan ba'da su'in, kuma ya canja kyakkyawa bayan mummuna. To wannan ana yin magana ne, watlu alaihim naba allazi ataynahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana minal ghawina. Wato gashi an bashi ayoyi amma ya fita daga cikin su, kuma abokin tafiyan shaytan. To shine illan nan, illa man zalama summa baddala husnan ba'da su'in fa inni, ni Allah, in ji Allah, ghafurun mai yawan gafara ne, rahimun mai tausayi ne.
وأدخل
Kuma nan an shigar da kalmomi wanda Annabi Adam a ganinsa ya yi laifi. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Da irin tambayan da Annabi Nuhu yayi, inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghayru salih, fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, inni a'idhuka an takuna minal jahilin. Qala rabbi a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin. To irin waɗannan kalmomi su ne ake cewa illa ɗin, su ba laifi ne suka yi ba su annabawa, sai dai wani abu ne wanda ya faru gare su, wanda Allah yana koya mana abin ne kamar yadda muka faɗa cikin karatunmu da ya wuce, yadda ake yin koyar da mutane. Yanzu in ka je wurin da ake koyar da masu aikin agaji, sai ga wani mutum ya faɗi ya mutu, sai ga an kawo makara maza an ɗauke shi an tafi da shi asibiti, sai ga ana masa aiki kamar gaskiya. To ana yin wannan ne don a koya wa mutane. Inda wannan abin da aka faɗa, Annabi Adam bai yi ya tuba, Allah ya masa gafara ba, mu in mun yi laifin na gaskiya, tunda yake laifin na gaskiya muke, ya za mu yi mu fita? To sai fari, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, Allah ya mana gafara.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء. وأدخل يدك في جيبك بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء. Aya ta biyu wanda na baka zaka je ka yaƙi Fir'auna da shi, ka shigar da hannunka cikin aljihunka, cikin rigarka, zaka fitar ka ga hannun yayi fari, yayi kal kamar rana, kamar irin lantarkin da muke samu yanzu nan. Mujiza ce ta annabi, gashi yanzu ta zama mujiza ta al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ka balla lantarki sai ga haske kamar rana. Ta bai za ta fito tana mai haske, faraso mai haske, min gairi su'in, ba kuma ciwo ne irin na albaras ko ciwo irin na mele ba, a'a, haske ne irin na ban mamaki, min gairi su'in fi tis'i ayatin. Wannan ayoyi guda biyu kenan daga cikin ayoyi guda taran da zan baka. Wala ga zai tis'i ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum ila fir'auna wa qaumihi. Na aike ka zuwa ga Fir'auna da mutanensa. Innahum, su Fir'auna da mutanensa, kanu mutane ne wanda suka zama qauman mutane fasiki na makiya hanyar gaskiya, masu barin hanyar gaskiya, wanda suka ratse suka bar hanyar gaskiya.
Kafin tambaya, muna sanar da mai girma gwamnan jihar Kaduna Ahmadu Muhammadu Makarfi cewa saƙon sa ₦200,000 gare mu, mun kuma bayar da su ga waɗanda da ya ce a baiwa. Shehu ya ce Allah ya saka masa da alheri. Zuwa gare ka kan Allah bayan gaisuwa ta da fatan alheri.
Baka faɗi yadda suka jera abin ba, ko ba sun jera abin?
A ban kawo cikin wancan ba. Ya kera a baiwa kwamitin masallaci 15,000, masallacin Matazo su kuma can 30,000, akai ma limamin cikin gari 20,000, kuma na shehu 50,000, sauran masallaci kuma a ba su dubu
Na Marafa.
Na Marafa.
Wai duk inda aka sha
Su ne dubu na Matazo.
To shi.
A kamar sai tambaya zuwa gare ka a nan shine ni akan Allah ya zan yi, ni ne ba na iya riƙe alwala ko da wani lokaci yawan tusa nake yi, ya yiwu in yi tusan bayan in yi sallan bayan na yi tusa?
Wato wannan ana kiransa salisu. Salasi, akwai salasi na bawali, akwai salasi na mazi, akwai salasi na wannan rihi din. To ka'idar wannan salasi, dan mutum ya yi alwalarsa ya gama, sai ya ikama ya ta sallarsa. Idan tusar ta zo cikin sallah ma ba komai, tunda ya zama ciwo ba ta kare. Amma ka'ida kowace sallah za ka yi sai ka yi sabuwar alwala. Haka mai maziyi shi ma ya wanke maziyin amma.
Zuwa gare ka bayan gaisuwa Na'am, ta da fatan alhairi.
Haka mai istihara.
Ya halatta mutum ya sa tozali yana azumi kuma ya asawaki?
An hana da rana, amma mutum ya yi asawaki.
Na'am.
Tozali da an hana da rana saboda saduwan kofofin ido da ƙofar makogoro.
Na'am. Ko akwai wani hadisi da ake cewa idan mutum ya manta ya ci abinci da rana, wannan Allah ne ya ciyar da shi, shin gaskiya ne?
Ana yin E, gaskiya akwai hadisin. Akwai hadisin man akala aw shariba nasiyan fi nahari ramadana falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqah. To a ka'idar mazhabar da muke bi ta Malikiya, su ayoyi ne, tilka hududullahi fala taqrabuha, a ce ga iyakan Allah ko kusa da wurin kar ku je. Nan ko a ce ga iyakar Allah, tilka hududullahi fala ta'taduha. To su Malika sai suka ɗauki fala taqrabuha din, ko kusa da haddi kar ka je, balle ka je kusa da haddi, balle ka ƙetare. To sai suka ce to shikenan sun ji, amma cikin azumin da ba na Ramadana ba, wannan idan mutane sun an bar mutane za su mai da azumin abin wasa, za ka ga mutum yana ci yana sha, menene, ai na manta ne. To amma in aka ce to ko ka manta ka biya ɗaya, sai in ka biya ɗan ai ka samu lada.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu taimaka mana a cikin harkar da muke su, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana ƙasar mu da mutuncin mu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Albarka na sallallahu alaihi wasallam, saukar da albarka cikin Najeriya da kwanciyar hankali. Albarka na sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karye duk ƙarfin da yake neman ya karye musulunci, duk ƙarfin da yake neman karye musulunci, Allah ya karye wannan ƙarfin. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye musulmi duk inda yake. Albarka na sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ji mu jin iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malamu malamanmu. Allah ya saka wa shehunan mu da alheri. Allah ya ji musulmi maza da mata, rayu da matattu. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatun mu da bukatunsu. Abinda muke nema da mu da su, Allah ya ba mu. Abinda muke jin tsoro da mu da su, Allah ya kiyaye mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.